A ƙasar a jihar Adamawa ta tabbatar da mutuwar wani mutumi da ake zargin ya rataye kansa saboda zargin da ake masa na satar kuɗi a ƙaramar hukumar Girai da ke jihar. Rundunar dai ta ce yanzu haka ta miƙa wa 'yan uwansa gawar shi. SP Suleiman Yahaya Nguroje shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Adamawa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Sidiqa Bikeke.
Mun samu rahoto ne a kan cewa akwai wani wanda aka ga ya rataye kansa a wani jeji a cikin ƙaramar hukuma na Gire. Ya riga ma har ya fara ruɓewa. Sannan akwai kusa da shi ɗin akwai wasu wani takarda da ya rubuta inda ya bayyana sunansa da kuma inda yake zama, wanda ya nuna mana shi ɗan ƙaramar hukuma Yola ta Kudu ne. Sannan kuma sakamakon hakan wai an zarge shi ne daga 'yan uwansa akan ya saci kuɗi ₦400 ne ko 40,000. To hakan nan ne ya ɓata mai rai inda ya je ya ɗauki wannan hukuncin da ya ɗauka. To yanzu da nake gaya miki dai, kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a ɗan zurfafa bincike tare da nufin gano makasudin aikata hakan. Idan kuma an kammala bincike, to duk abin da ya zama zahiri za mu iya ɗaukan matakai ta hanyar doka.
To yanzu ina gawar mamacin yake?
To mun riga mun haɗa da jami'an likitoci inda suka duba yanayin gawan ɗin kuma sun ya gudanar da nasu bincike. Sannan muka kira waɗanda suke da hannu na ganin an yi ma gawan zana'iza saboda kar ya zama annoba ga mutane ko kuma waɗanda suke kusa.
Akwai matakin da za ku ɗauka ne akan abu?
To lalle wannan ya zama tilas a matsayinmu na jami'an tsaro a wanda muke da haƙƙi na gani mun kare rayuka da dukiyoyi. A duk lokacin da mutum ko wani ya yi barazana ga rayuwa, dole a ɗauki matakai wanda doka ya tanada. Shi ya sa muke nan gudanar da bincike. Idan kuma binciken ya nuna akwai laifin da ya hadda rasa rai, to lalle ya zama tilas mu ɗauki matakai na ganin hakan bata sake faruwa ba, sannan kuma a yi hukunci irin yadda dokan ƙasar ya tanada.
Ko ana yawan samun faruwan irin wannan abu?
To a nan dai jihar Adamawa muna dai samun masu ɗaukan doka a hannunsu ta wasu hanyoyi, amma mutum ya kashe kansa a wannan gaskiya ba mu cika samunsa ba. Shi yasa kuma tunda ya riga an samu bayanai wanda ya biyo lalle sakamakon yin haka don an yi tuhumansa da aikata wani laifi ko yin wani sata, to muna nan dai gudanar da bincike a kai.
SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.